To shi yasa jama'a, duk wani rikici na addini, duk gwamnatin da ta san me take yi, duk shugaban da yake da masu bashi shawara na ƙwarai, duk wani abu na harkar addini inda ya shafi tsakanin musulmi da musulmi is very sensitive, critical issue ne, abu ne babba. In aka kuskura aka buɗe ƙofar fada tsakanin musulmi da musulmi, to babu wata gwamnatin da take da ƙarfin da ta isa ta hana, saboda kowa zai yaƙin akan aƙida ne. Wannan saƙo ne mai muhimmanci. Shi yasa yana da kyau gwamnati ta zama tana da malamai na kusa da ita masu gaya mata gaskiya, ba masu ƙungiyanci ba, ba masu ra'ayin fitina ba. Duk malamin da zai zuga gwamnati ta ɗauki mataki akan wani abu da zai iya jawo tashin hankali da zubar da jini, to nan ba malamin ƙwarai ba ne. Kuma duk rikici, duk fitina da kuke gani, farkonta ne kuke tsammanin kaza, amma ba a san ƙarshenta ba. Haka muna kira ga gwamnatin Kano ta yi taka tsantsan. Mai girma gwamnan Kano, a bi a hankali, a yi taka tsantsan da abubuwan da suke faruwa yau a garin nan. Ƙoƙarin gwara kai da faɗa tsakanin musulmi da musulmi. In kuna duba abin da ke faruwa a social media, ana ta faɗa, sai mun kashe wane, wannan masu ce wallahi sai mun kashe su wane. Kwanan nan aka zo aka ƙona masallaci, aka ƙone gidan liman, aka ƙone abin hawan liman ɗin, aka ƙone makarantar islamiyya ta wasu mutane Ahlus sunna. Yanzu ba su da inda za su yi sallah, ba su da inda islamiyyar da za su kai 'ya'yansu karatu. Limamin sai na gudun hijira, kuma an san suwa suka yi wannan abu. To kaga barin wannan abubuwan suna faruwa, wancan ya ƙone wancan, wancan ya wannan, wancan ya buɗe baki ya yi kaza, to wannan buɗe ƙofa ne ta fitina. Muna jin duk abubuwan da mutane suke faɗa na maganganu na fitina. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta kwantar da hankali, ta hikima. Ku 'yan siyasa ne, ku lallaɓa ku gama lafiya, shi ya fi muku alheri. Ku lallaɓa, shawara da muke bayarwa, ku lallaɓa ku gama alheri, ku nutsu. Kuma shi shugaba, shugaban kowa ne. Kar ku yadda ku shigar da wani sentiment, saboda idan fitina ta ɓalle, Allah ya kiyaye, farkonta ne ba a san ƙarshenta ba fa. Zo a waye gari, gari ya gagari kowa ma zama. Kuma yanzu jihar Kano tana kan tsini, an yi an yi a watsa ta, a baje ta, a haɗa faɗa, Allah ya kare, ana ta karatun Ƙur'ani, ana addu'a, ana ta ta'addanci a sauran jihohi, Allah ya daɗa kare mu. Jiha ce da ake ta so a yi ta rikici, ko rikici da ake tsakanin wancan basarake wancan basarake bai ishe ko aya ba. Wani saƙo ne fa ake dasa muku ba ku fahimta ba. Du Najeriya babu jihar da take da sarki biyu ba sai mu. Yanzu har yanzu shugabanni ba su faɗaka ba da irin wutar da ake ta huro mana ta ƙasa. Wannan bai ishe mu ba, sannan mu zo mu daɗa gayyato wani rikici na addini. Akwai haɗari. Haka muna kira ga jami'an tsaro, muna kira ga 'yan siyasa da gwamnati gaba ɗayanta da malaman addini, ku ji tsoron Allah, ku Kwantar da hankalin mutane, kada ku yi abin da zai kawo fitina da tashin hankali. Yanzu wannan fa sahabbai ne fa da tabi'ai, gashi nan cikin Sahih Bukhari, Waqatul Harra, aji a karanta, kisa aka yi dai. Anas dan Malik yana Basra, ya aika Zaid bin Arqam, ya ce ya aka bar wannan abu ya faru, aka yi ta zubar da jinin mutane. Kuma shi rikici da kuke gani malam, akwai waɗanda su kawai suna zaune ne da jarkar fetur ɗinsu da ashanarsu, ba sa can ɓangaren, ba sa can ɓangaren, ma'aikata ne na wasu. Ana farawa sai su bunka kawai, su aikinsu kenan. Ana ta biyan su kuɗi, ana ta shirye-shirye yaya ake so wannan ɗan zaman lafiyan da ake cikin Kano, kwanciyar hankalin nan da ake ciki a jihar nan, ya za su yi su bunka mata wuta, ita ma garin shi ma ya zama ya lalace, shikenan an kashe arewa. Sai kun nutsu wallahi, wallahi ce kun nutsu. Mu tsare gaskiya, a daina bari kurin a shararan mutane wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya fa ko ɗan yawo a titi, wai shine wai zai ɗauke wai kwali da takarda ya je ɗaga yana zanga-zanga, wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi, jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi. Shikenan yanzu duk wanda ya ga dama yana so wani sharri ko ya haɗa fitina, sai a liƙa ma a ce ka zagi annabi, a ta zagin ka. Ta wannan ƙofar za su shigo. Ku je ku yaɗa wane ya zagi annabi ya yi kaza, a je a tsare shi a kashe shi, mabiyansa su ma su yi ta kashe mutane, su ma waɗancan su ce za su rama, kun rikita mana gari. Ai duk da'awa da ta shafi annabi ana yin ba ƙaramin takatsantsan ake da ita ba. Ku bar wa malamai, ba jahilai suke hukunci ba. Kai waye ce ka ce wani ya zagi annabi? Waye ce ka faɗa? A ina ka gane ya zagi annabi? Yaushe kai ilimi da ka gane ma abu kaza zagi annabi ne? Walau radduhu ila rasul, da sun mai da zancen zuwa ga annabi, ga masu ilimi, da masu ilimi ne za su gane. Sai a bawa malamai a ce ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ku duba a littafi akwai shi ko babu. Sannan irin wannan abin in wani ya faɗe shi za a ce zagi ne? Ko ni dabba wani jahili kurin da ya yanke magana ya ce kaza kawai shikenan sai a yanke da ita. Sannan wanda ya faɗi magana nan yana nan a raye bai mutu ba, a kira shi a tambaye shi ma kai me kake nufi? Ga masu zagin annabin kuna gani, ga masu zagin Allah kuna gani. Haka kurin ka yi magana wai dole sai an liƙa maka, sai an ce wai haka kake nufi. Wanda ya yi maganan fa yana nan ba baya nan ba, a ba shi dama mana ko a rediyo ko wani a sa shi malamai su zo su zauna, me kake nufi malam wani? Karanta hadisin, yi sharhi, yi bayani. Ya yi bayanin abin da yake nufi, hada wassalam. Idan a ciki an fahimci ya zagi annabi, shi a mai hukunci. Amma su za su fahimta masu ilimi. Abu ne mai sauƙi za ku zo ku kawo rikici a cikinsa. Da haka mun ba wa gwamnati shawara cewa maganar cewa wani ya zagi annabi, wani ya zagi kaza ya kaza, idan an tashi da akwai malamai a Kano, akwai shari'a commission, akwai shura, akwai ulama council of ulama, akwai a tattara duk wanda yake da korafi na wani ya ci mutuncin addini ko yana ya rubuta da dalili da komai ya kai musu, su kuma su karanta su duba, su kira wanda ake faɗa, su kira su zauna a tattauna, kai me kake nufi? Mu zaman lafiya muke nema ba fitina ba. Kuma ya kamata mutane ku gane, billahi azim ba wani dan bid'an da ya isa wai shine zai yi mana bayanin ya ake son annabi ko wani abu, bai isa ba, babu shi wallahi, wallahi ba wanda shi zai lakana mana ya ce wai sai abin da yake so ne in an faɗa shi ne son annabi, in an faɗi wani abu da baya so sai ya ce an zagi annabi. Kuma mu daman sanannen abu ne ai, rikici tsakanin yan bid'a da yan Ahlus sunna kullun zagin da suke mana ba ma son annabi. Wannan shekaru barkatai kafin a haife ka haifuwa ne, Babban zagin da 'yan bid'a suke wa Ahlus sunna a ƙasar nan, ba sa son annabi. Kullum haka suke. Akwai rashin mutuncin da ya wuce mutum ya nuna kai ce ba ka son annabi? Kuma abu mamaki, Ahlus sunna su suka fi kowa karantar da hadisin annabi. Yanzu wannan ba ga Sahih Bukhari ba ne ba? Malamin bid'a guda nawa ne yake koyar da Sahih Bukhari? Wannan ba hadisan manzon Allah ba ne? Shekaran mu wajen kusan 20 muna karanta, muna shari'i, kullum muna bayani. Sau nawa muke cewa sallallahu alaihi wasallam? Duk inda ka je masallatan sunna hadisai ake karanta. Mu muke koyar da Bulugul Marami, hadisan annabi, Riyadu Salihin, hadisan annabi, Sahih Muslim, hadisan annabi, Sahih Bukhari, hadisan annabi, Abu Dawuda mu ne muke koyarwa, Sunan Tirmidhi mu muke koyarwa, Musnad Ahmad mu muke koyarwa. Kullum masallatan mu muna ta sallallahu alaihi wasallam, muna karantar da mutane san annabi. Ko sai a zo a juya zance, ba daidai ba ne. To abin da muke so mu ce, fitina ce wasu suke so su tada ita, fitina ce wasu suke so su tada ita, kuma suna da wata manufa ne. An ɗaure wani yana can a ɗaure ya sha sarƙa, shi fa fitowa ya a fili har littattafai ya zo da su zai kare da'awar da ya ɗin na zagin annabi. Shi fa zuwa ya da littattafansa ya tabo zai kare wannan abin, aka ce ya nuna, ya gagara nunawa, aka shaida wa duniya ya gagara, aka ɗaure shi. To wasu na so za a cire shi, to bari su nema masa abokin tafiya. Sai an samu wani Ahlus sunna shi ma sai an ɗaure shi. In ba a ɗaure shi ba to a sake wancan. In za ku sake shi ku je ku sake shi, sai kuma ku je ku ta fama da ku da mutane abin da zai biyo bayan ku. Ba sai kun cuci wani bayi, ba sai an liƙa wani malamin Ahlus sunna an masa sharri ba, ba wannan buƙatar. Saboda haka muna kira masu mulki su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan. Duk abin da zai kawo tashin hankali wallahi ka goyi bayan shi. Ko muna kira su ma ga malamai su yi tsoron Allah, ku duba jinin mutane, ku duba kwanciyar hankalin garin, shi yafi komai, ba ra'ayin wasu ba. Kaga mutum da rawaninsa da komai yanzu yana ta faɗin maganganu da tsinuwa da la'anta. Duk waɗanda kuke tsinewa kuke da la'antan ba su ma suna da bakin tsinewan da la'antan. Kuma duk wanda kuke faɗa kuke cewa kaza, su ma fa suna da mabiyansu. Kar ku ɗauka ba su da mutane, suna da mafarki ne ma ku ce Ahlus sunna ba su da mabiya. Mafarki ne wannan. Da haka kowa yana da jama'arsa. Me ake buƙata? A zauna lafiya. Kowa ya je addininsa, ya yi bayani, kai ya zagi wani, kai ya ci mutuncin wani. Ai sharhi, a bar wa mutane hukunci. Ba gashi kuna gani yadda mutane suke ba, suna ganewa ba? Mutane suna fahimta yi. Amma babu wani ɗan bid'an da zai zo ya laƙana mana ya hana mu karanta hadisin annabi, ya hana mu bayani, bai isa ba. Kawai da kayi magana a yi maka sharri a ce kaza ne. Mun ce a kawo ilimi, a faɗa da ilimi, a yi bayani a ilmance, ilimi ya bayyana, amma ba jahilin titi ba, ba ɗan zanga-zanga ba, ba ɗan bakan ɗan wane ne bakan Facebook ko WhatsApp ko wani abu ba. Wasu wawaye suna ta zagi, suna ta la'anta, suna ba da yake wawa ne kai baka da hankali, dama abin da ka iya kenan ai. Ku bari masu ilimi su yi magana, su fitar da abun a ilmance. Zagi makaranta ake zuwa? A bakin titi mutum zai koyi zagi ai. To sai ka zagi wani ko zan kashe wani. Yanzu wani yana nan yana rubuta a shafinsa, in dai wani ya fito mu da shi sai mun kashe shi. Ku kashe shi ku gani. Kuma gwamnati ya kamata ta ɗau mataki a irin masu faɗin irin waɗannan maganganu, shine zaman lafiya. Ba wani wanda ya isa a Najeriya ya fito ya kira sunan wani ya ce wai wai in ya gan shi zai kashe shi. To wannan shine fitinar. Ina fatan masu mulki za su fahimta, za kuma su gane. Don haka duk rikici na addini, duk rikici na addini, duk rikici na addini, kar ku bari ya faru. Muna kira ga masu mulki, ku yayyafa masa ruwa, ku lallaba, ku gama mulkin ku na siyasa, ku yan shekarun ku, ku yi gaba kamar yadda wani yayi ya gama ya tafi. Haza wassalam.
Amma duk gwamnatin da ta shiga cikin harkar addini dumu-dumu cikin rikicin addini, to ta yanka wa kanta tikiti na rashin zaman lafiya ne. Amma fa shawara muke bayarwa, kuma mun gaya musu mu da su wallahi. Ku ba wa masu ilimi su je su yi ta fama, su yi ta bugawa, a ja aya, a ja hadisi, a kawo wannan nassin, a yi can su karata, sai su yi mutanen gari bayani, jama'a ga abin da ilimi ya tabbatar, duniya kuma tana jin ilimi ta sani. Allah ya mana afuwa. Da haka ya nuna Anas ya nuna bakin ciki da aka kashe mutane. Ce za a kashe musulmi? Ya ce Allah ka gafarta wa mutanen Madina da 'ya'yan mutanen Madina. Anas shi na ji annabi ya faɗa, yaya za a kashe mutanen Madina? Mai riwaya ya ce shakka Ibn Fadl fi abna'i abna'i al-ansar. Ko a riwayar annabi ya ce Allah ka gafarta wa 'yan Madina da 'ya'yan mutanen Madina da 'ya'yan 'ya'yan mutanen Madina. Shin akwai wannan jikoki kenan? To wannan akwai shakka ne na mai riwaya, ko akwai hakan ko babu hakan. Sa'ala Anasan ba'd man kana indahu, Anas ya tambayi waɗanda suke kusa da shi akan wannan magana. Faqala huwa alladhi yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hadha alladhi awfa Allah bi iznihi kenan. Shi wannan shine wanda Allah tabaraka ta'ala ya gaskata shi. Aufa Allah ana nufin wato ya gaskata shi, ai saddaqahu ko saddaqa lahu, kamar da Imam al-Kirmani yayi bayani, Allah ya masa rahama. Daka hadisin yana nuna mana muhimmancin kare jinin musulmi da kuma zaunar da mutane lafiya, da kuma Allah wadare da abin da Anas ya yi dangane da abin da Yazid bin Muawiya ya yi na tura ita kashe mutanen Madina saboda sun saba masa a siyasa, sun ce ba sa tare da shi. Ya rubuta wa Zaid bin Arqam yake gaya, yake jajanta masa, yana cewa ka duba abin da aka yi wa musulmi. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.